الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci kuma muka sauke sallar magariba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya karɓa mana wannan sallah. Waɗannan fiskoki masu haske da albarka, muna roƙon Allah ya tara su cikin gidan rahamarsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana jagora, ya kuma raba mu da fisga irin ta shaidan, ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu damar aikata daidai da kuma faɗin daidai. Kuma muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki. Yan uwa musulmi, ko ba a faɗa ba dai, kamar yadda na ji sanarwar ba ta faɗi topic ba, amma masu rubutu sun faɗi wasu abubuwa haka. Amma dai sanarwar yadda aka tura min ita, na ji ta babu topic. To amma mu ma kuma mun yi kasassaba da garaje irin namu. A jiya mun sanar da cewa bayan mun yi lacca akan falalar ko kuma muƙaddima da shauƙi da ɗoki akan watan Ramadan da kuma khasa'is na watan Ramadan, wanda watan ya keɓantu da waɗannan abubuwa, mun lissafa abubuwa a can, da kuma muktasaratun min ahkamis siyam, da wasu 'yan abubuwa kaɗan na hukunce-hukuncen azumi. Da lokaci ya ritsa mu a can muka yi bankwana da mutane, kuma muka ce a zo nan za a ƙarisa. To yau dai abin da za mu yi magana a kansa shine wato asraru siyam, shine sirrin azumi. Za mu iya ba shi sunan haka, mun ga dama mu ƙara mu ce fawaidu siyam wa asrari, fa'idojin azumi da kuma sirrin da ke cikin azumi, wadda da yawa kila masu azumi ba su san wannan sirrin ba. Amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunsa abubuwa. Idan an ce maka sirri ko fa'ida, shi ne wani abu da ake samu wanda kila da yana ɓoye, sai aka fito da shi fili. Shi zama lokacin Bahaushe yake cewa asiri ya tono, saboda da akwai wasu abubuwa a ɓoye wanda kila ba wanda ya sani, amma dalili ya yi dalili wasu sun sani. Idan na rashin kirki ne a ce asiri ya tono, idan kuma na kirki ne a ce, "Oh, ai ba mu san alherin ba." So haka cikin wannan ibada akwai sirri. Idan an ce amfani ko fawa'id, su ne wasu abubuwa da ake samu wadda a cikin wannan aiki din mai aikin kila bai hadaro su ba, bai yi tunaninsu ba, ko kuma bai tsinkaye su ba. To sai a ce ga wasu fa'idoji. Wani lokacin za ka ga a ayar Alkur'ani in an yi tafsirinta, bayan an faɗi ma'anarta, sannan an faɗi ma'anarta ijimali, sannan kuma a ce fawa'id ko ma yustafadu min al-aya, abin da aka fa'idantu da shi a cikin aya.
Misali yanzu a ce mutum yana jin yunwa, an ajiye tuwo, shi ko da fa'ida a cikin tuwon ko babu fa'ida, bukatarsa in cikinsa ya cika, yana ganin iya fa'idar kenan. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma ya sa wasu na'urori su tace abincin, su saka masa wani ya yi amfani a cikin lafiyarsa. A wannan fa'ida ce. Su sa maka sa wani ya ƙarfafa jikinsa, wannan fa'ida ce. Su saka wasu daga ciki su ƙara ko hasken idanunsa, ko ƙarfin basirarsa, ko ƙarfin jikinsa, ko ƙarfin zuciyarsa, ko gudanar jininsa, ko warware masa jiki, ko wani abu. Duk waɗannan za a iya ɗaukan su fa'idar wannan tuwon. Amma al'asulu shine ya ƙoshi, bai damu ba ko da fa'ida ko ba fa'ida, buƙatar shine ta farko ya ƙoshi. Amma waɗancan fa'idoji ne wanda idan ba an tace maka su ba, wataƙila ba za ka iya gane sun ba. Misali yanzu za mu bayar, ana sallar tarawihi idan Ramadan ya zo. Za a samu wani ya tsaya a masallaci ta jan mutane sallah, a yi raka'a 10, a yi sallama biyar, a yi shafa'i, a wutiri, a watse. Duk wanda ka tambaya zai ce ya zo tarawihi. To amma fa'idar da take cikin tarawihi, bari mu ambata muku su kaɗan domin a gane abin da muke son mu fitar. Kaga lada kawai kayi tarawihi ne. To amma malamai sun tace wasu fa'idoji a cikin sallar tarawihi wanda ana iya kiranta ƙiyamun laili, har kusan wajen abubuwa 17. Kun yarda mu ƙirga su? Saboda zama kamar shimfiɗa ne a sallar tarawihi. Malamai suka ce abu na ɗaya, ƙiyamun laili yana sa ka a rubuta ka cikin salihai. Salihai su kuma wasu gungu ne da Allah ya tattara ya ajiye. Idan an zo ana maka bayanin salihan, sai ka ga to su waye ne salihan? Domin za ka je irin Annabi Yusuf yana cewa wa alhaqini mina salihin. Za ka ji Annabi Ibrahim yana cewa, Allah yana faɗa, kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana hayata wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi yana cewa alhaqini bis salihin. To idan wannan gungun annabawa duka za su ce a rizkar da su da salihai, su waye salihai yanzu idan an baka samu? Na ga annabi yana roƙon a sashi cikin su, ga Annabi Ibrahim yana roƙon a sashi cikin su, ga Yusuf yana son a sashi cikin su, ga annabi Allah ya ce ma Annabi Ibrahim kai kana cikin salihai. So ko ba a iya tantance maka, mai magana bai iya fito da su ba, ka san wani rakab ne wanda suke da girman daraja. To sai aka ce tarawihi za ta saka ciki. Wannan fa'ida ce wanda da yawa mai yin sallar tarawih watakila bai san wannan ba. Na biyu, yana sa ka cikin ibadur Rahman, saboda Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. In ma baka gane bai ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. To kai kuma yanzu kana cikin yabituna, waɗanda suka yi sallar tarawih bayan sallar isha, domin duk abin da ya zo bayan sallar isha tahajjud ne. Duk abin da za ka yi na nafila, ko ka tashi 12 dare ko ƙarfe 1 dare ko ka yi shi daga yin sallar isha, tarawih, dukkan su tahajjud ne. Mun sa ka cikin ibadur Rahman. Su ibadur Rahman ina ne gurin zaman su? Aljanna. Fil ghurfati aminun. Gidan sama ne, ba gidan ƙasa suke zama. A aljannar ma a gidan sama suke. Yanzu a duniya mai gidan sama shine mai abin nan ko kuma yana ni da gidan na gidan sama nan kuma ina ga kamar ba yaƙi ne kawai ina ga. Abu na uku, tsayuwar dare Yarfa'uka ila darajati shakirin, sai ya ɗauke ka sai ya kai ka cikin ashakirin saboda tsayuwar dare. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk da ya tara annabawa yayi magana akan su, yayi magana akan su, ya faɗi irin sakamakon su, sai ya ce kazalika najzi shakirin, haka muke sakan kawo masu godiya. Na uku kenan. Na huɗu, qiyamul layli yunjika minan nar, yana tseratar da kai daga wuta. Saboda Ubangiji ya ce duk masu abin nan ana al-laili sajidan wa qa'ima yahzaru al-akhirah, suna tsaye da daddare suna sallah suna jin tsoron abin da zai faru a lahira. To za a saka cikin waɗannan. Na biyar ya ce ajrun mukhfiyun liman yaqumu layl, akwai wani lada ɓoyayye, ɓoyayyen lada, in dai ɓoyayye ne ba mai iya gane shi. Shi yasa Allah ya ce a can wata aya ta tajafa junubuhum anil mazaji, ya ce haƙarƙarin su yana nisa daga wurin kwanciyar su. Sai ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu, ba wata rai da ta san abin da muka koyi mata na girman daraja saboda ta yi qiyamul layli dan ta yi sallar tarawih. Abu na shida, qiyamul layl wato yaj'aluka ila darajatil qanitin, zai kai ka darajar waɗanda ake cewa qaniti. Qaniti Maryam da abin nan da Allah ya musu kirari a cikin suratul Tahrim, ko cewa aka yi wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. To Allah ya ce zai sanya ka cikin waɗannan saboda tsayuwar dare. Na bakwai ya ce qiyamul layli yaj'aluka qariban min rabbil alamin. Masu tsayuwar dare, masu sallar tarawih, za a kai su kusa da Ubangiji. Ina ga ko ana aka ce maka ga ka ko kusa da shugaban kasa ba zai tafiya ba sai da kai, ko ga ka da kusa da gwamna, sai wa kuma? A mu dai can saman dai, ko a daidai can saman. To sai Allah ya ce qaribun min rabbil alamin, kai kusa kake da ubangijin talikai. Abu na takwas ya ce qiyamul layli waqtun li ijabati du'a, lokaci ne da za a amsa maka addu'a. Waɗannan duka fa'idoji ne a cikin tarawih. Abu na tara, qiyamul layli sababun li dukhulil janna, yana sababa shiga aljanna. Abu na nawa? Na goma ko? Abu na goma ya ce qiyamul layl yaj'aluka mimman yuhibbuhumullah, yana sa kaya cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son su. Duk wanda Allah ya so shi ba zai azabtar da shi ba. Hasali ma hadisi ya tabbatar duk wanda Allah ya so shi sunansa ake bawa mala'iku. Duk a gaya ma ahlus sama'i da ahlul ardi cewa wani dan wani sunansa kaza, muna son sa. Jibrilu ka so shi, kuma ka gaya ma sauran mala'iku su so shi. Daraja ai ta kare a wannan. Qiyamul layli za ta jawo maka wannan. Na 11 shine qiyamul layli. Qiyamul layli yana sa ka samu rabon addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi addu'a akan masu tsayuwar dare, za ka shiga ciki. Abu na 12 shine qiyamul layli yana sa ka ka samu a'lal janna, aljanna da tafi kowace girma da kimar daraja. Qiyamul layli abu na 13 yana sa ka ka zamanto sharaful mu'min, ashraf, za ka zama daga cikin wato manya-manya waɗanda Allah ya girmama. Na 14, qiyamul layl yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya so shi kamar yadda muka ambata a baya. Abu na 15, yana sa qiyamul laili yana sa shaidan bai kusa da kai, ba zai zo inda kake ba. Abu na 16, qiyamul layl yana tsare mutum daga harshen wuta. Ka san wuta tana wani falau falau haka sai ta rinka sake wani abu, kowanne abun ba za ka ji ba.
Na 17 shine qiyamul layl yana sa ka zama cikin waɗanda Allah ya rubuta musu walittaka. Saboda nassin hadisi ya ce bawa ba zai gushe ba yana nafilfili har sai na so shi, idan na so shi sai in zama kaza na shi, in zama kaza na shi, in zama kaza na shi. Wannan duka yana nuna maka cewa fa'ida ce kadai daga cikin qiyamul layl. To shi yasa muke son mu fitar da fa'idojin azumi domin kowa ya sani kuma kai musu shiri. Zaka ji ana ta karanta hadisai akan falalar azumi, amma mu za mu karanta fa'idoji sannan mu faɗi sirri na azumi. Min al-fawaid, yana daga cikin fa'idojin azumi, annahu sababun li tahsilut taqwa. Duk mai yin azumi na nafila, za ka yi Litinin, za ka yi Alhamis, za ka yi 13, watakila 12, 13, 14, 14, 15, za ka yi kila khairu siyamu Dawud, za ka yi azumin Arfa, za ka yi Tasu'a, za ka yi Ashura. Waɗannan su ne azumi na nafilfili, da kuma azumin watan Ramadan wadda ake yin sa idan watan ya kama. Yana sabbaba, daga cikin fa'idarsa shine sababun ko sabilun litahsili taqwa, sababi ne ta yadda za a yi ka samu tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mun wajabta muku azumi ya ku masu imani, kuma da muka wajabta muku azumi mun wajabta shi ne kamar yadda muka wajabta ma waɗanda suke kafin ku, saboda za ku samu tsoron Allah. Azumi kwankwadar yunwa ake ko da ishirwa. Mai amfanin yunwa a jikin mutum? Ko ba ta da amfani? Me yasa Allah ya saka ta a jikinka? Akwai amfani idan ba ta wuce level ɗin da ake buƙata ba. In gaya muku amfaninta? Daga cikin amfanin yunwa, an gane? Daga cikin amfaninta tana wanke ƙwaƙwalwa ne. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa mutumin da zai cika cikinsa to zai samu waɗannan abubuwa: sikal fil hayat, nauyi a rayuwa. Na biyu zai samu namat al fikru, tunaninsa zai rinka bacci. Na uku zai rinka samu abin nan akhrasul abin nan hikima, hikimarsa za ta rinka zama kurma, ba ta iya karɓan sako wani lokaci. Wannan idan koshin ka yayi yawa kenan. Na huɗu ya ce yaksil qalb, yana busar da zuciya. Sa'annan kuma na biyar ya ce hiya aslul ghafla, yawan koshi shine asalin marabkana. Yace kuma yuzilul fatana, tana gusar da kaifin basira. Wa tajlibu naw, yawan koshi yana sa yawan bacci. Yaquhu ibada, yana sa ba za ka yi ibada ba, in ka koshi sai ka ji sai bacci za ka yi. Na bakwai ya ce yana saka yawan mantuwa koshi. Yace sannan kuma yurisul bilad, yana sa balidanci, yana gadar da wannan. Yana ya ce yana ɓata hankali kuma a yanzu yawan koshi. An gane? Sannan ya ce yana jawo yawan sabo da sha'awar mata. Sannan ya ce kuma yana jawo rashin lafiya. An gane? Yace yana sa jiki ya mutu. Shine abubuwa guda 10 ya lissafa su akan koshi. To kenan kuma idan baka koshi, kana barin kanka da yunwa lokaci lokaci, ya ce ga abubuwan da zaka amfana da su. Safa'ul qalbi, zuciyarka za ta zamanto wankekiya. Ko likita ka je ka tambaya, Duk wanda yake samun yunwa lokaci lokaci, ba kullum ba, sai ya ji yunwa yake cin abinci, to sai ka samu zuciyarsa ta fi ta kowa lafiya. Ka je ka tambayi likita. Duk wanda in ya ji sai ya ƙoshi fal, to zuciyarsa ta fi rashin lafiya. Yana samun safa'ul qalbi wa iqazul basira. Kuma yunwa wani lokacin tana farkar da basirarka idan fa bata yawa. Kada wanda zai zauna ya ci cin abinci. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Allah ya ba mu saka jikin da baya cin abinci ba. Amma dai ka sani yunwa tana da nata amfani. Riqqatul qalbi wa safa'uha, yana sa zuciya ta zamanto mai lausasuwa. Duk wanda yake dan barin kansa da dan yunwa wani lokaci, sai ya ji yunwa ta dame shi ya ci abinci, to zaka same shi ya fi tausayin mutane. Duk wanda ya cika koshi bai cika tausayi ba, saboda ba abin da yake razanar da shi balle ya ji tausayi. Amma idan kana dan jin yunwa, zaka ji tausayin wanda ya rasa. Abu na uku, al-inkisaru wa zulli. Yana iya sa, wato yunwa tana iya sa rashin faduwar abin nan, kamar kullum mutum ya rinka jin faduwar gaba, kana ta tunani. Kuma wannan haka yake, duk wanda ya saba da koshi, to duk ranar da ya rasa, zuciyarsa sarewa za ta yi, sai ya ta maka kuka, ayyo kaza, yunwa ta dame ni, kaza da kaza, saboda bai saba ba, shi yana samun inkisa. Sannan yunwa tana sa zawalul abin nan batar, tana abin nan, tana gusar da girman kai. Misali, zaka samu mutumin da yake jin yunwa ya ɗan yi labas haka, an gane? Sannan tana saka farin ciki. A lokacin da ka ji ta sai kuma ka samu abinci, sai farin ciki ya cika ma zuciya. Amma in kullum a ƙoshe kake, to ba wata damuwa da zaka iya samu. Sannan yunwa tana sa ɗan adam ya rinka tuno Allah, ba zai manta da Allah ba. In kullum a ƙoshe kake, za ta samu kamantuwa. Sannan kuma yunwa kasratu sha'awa, tana karya sha'awa, ta rage maka aikin sabo. Daf'un nawm, sannan tana ture maka bacci. Za ga in yunwa ta dame ka, da wuya kai bacci yawa, to wannan zai saka kuma nafila in dai ka tuno, an gane? Sannan yunwa ya ce taysirul muwazabati ala al-ibad, ta fi sauƙaƙawa mutum samun damar yayi ibada sama da in ya ƙoshi baya samun me in ya sa in ya ƙoshi nauyi yake. Abu na takwas suka ce wato karanta cin abinci yazidu siha, yana ƙara lafiya, yana ƙara lafiyar jiki, wa yadfa'ul amrad, yana tunkuɗa rashin lafiya, saboda galibi ci in yi yawa shi yake jawo wasu cututtuka. Abu na tara suka ce kifatul ma'auna, yana rage alwazan, wato shine nauyi, yana rage nauyin mutum ita yunwa. Abu na 10 yake cewa abin da zai tabbata maka shine za ta iya tabbatar maka, musamman idan ta haɗu da cewa kana da imani, to tana tabbatar maka samun tamakkuni, wato kasantuwarka da Allah, kullum kana tare da Ubangiji, kuma yana sa ka kai ibada. Sannan suka ce tana saita ƙwaƙwalwa wajen zaunar hadda, wajen abin da ka haddace shi ya zauna. So wannan shi yasa a cikin azumi yunwa take kwankwada mutane, kuma suna samun wannan fa'idar ko da dai ba su ma sani ba. To ɗaya kenan daga cikin cewa fawaidu sawm sabilun li tahsili taqwa, hanya ce wadda take saka ma ɗan adam ya samu tsoron Allah don waɗannan abubuwa. Abu na biyu cikin fa'idar azumi shine annahu, shi azumin yamhu dhunub, yana shafe zunubi. Manzo Allah ya faɗa ya cewa Ramadan ila Ramadan mukaffirat, azumi zuwa wani azumin yana kankarewa zunubi. Daga cikin fa'idarsa shine bayan lada da ya tara maka, zai yi raga-raga da wancan zunubin da ka tara da koransa yake ba sa haɗuwa, saboda daga ladan azumi ya zo yana rusa duk munanan ayyukan da kai. Saboda haka babban alheri ne yake zuwa wa mutane.
Abu na uku shine as-sawabul jazil, wani gwaggwaban lada daga cikin fa'ida wanda ba malamin da ya isa ya gaya maka irin ladan, babu shi. Ba malamin da zai iya faɗan ladan da za a baka in kai azumi. Saboda manzo Allah ya ba da labari cikin hadisul qudusi, Allah yana cewa kullu amali ibn adam lahu, duk aikin ɗan adam nasa ne, illa saw, sai azumi. Fa innahu li, Allah ya ce azumin nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni ne zan yi sakamako da shi. Ba wanda ya san abin da Allah zai bayar. Shi yasa azumi shi yake sabbaba maka wannan. Shi yasa alal aqalli manzo Allah ya wani abu yake cewa wanda ya azumi ɗaya tal kuma fi sabilillah, dan Allah ya yi shi, za a nesanta fiskarsa da wutar jahannama kwatankwacin mil 70. Kaga ai la yasma'una hasisa, ko tiririn wuta ba za ka ji ba saboda azumin ka guda ɗaya. Kuma akan azumi guda ɗaya sai a yanta ka daga barin wuta. Kullum aka yi azumi aka sha ruwa sai Allah ya yanta wasu mutane. Haka kawai zai kamfaci wani ɓangare ya ce waɗannan duk ku tafi an yanta ku, ba ku ba jahannama, an yafe. Saboda haka sawabul jazil wannan fa'ida ce wanda azumi yake bayarwa wanda sauran ibadu ba su samu wannan ba. Abu na huɗu, annahu sababun lidukhulil janna. Azumi sababi ne na shiga aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce a cikin aljanna akwai kofofi. Wata ƙofar ana kiranta babur Rayyan. Manzo Allah ya ce la yadkhulu fiha illa sa'imun, ba waɗanda za su shiga ta wannan ƙofar sai masu azumi. Kai azumi tsakaninka da Allah, ka cika sharuɗan da ake da buƙata, ka kame harshenka daga barin giba da annamimanci, ka hana idanuwanka kallon haram, ka hana harshenka ƙarya, ka hana hannunka ya taɓa wani abu, ka zama kamili, ka zama mai tsaftar, ka yi wanka, ka saka kaya masu kyau, ka saka turare, ka yi ƙanshin turare, ka yi ƙanshin lada, ana jiran ka a aljanna. Abu na biyar, azumi yubaiduka anin nar, zai nesanta ka daga barin wuta. A wani hadisin manzo Allah cewa azumi zuwa yake tsaya a gaban Allah ya ce ya Allah, na hana shi cin abinci da rana, na hana shi sha'awar iyalinsa, na hana shi dukkan waɗannan abubuwa, fa shafi'ni, ba ni shi mana mu tafi aljanna. Haka nan alƙur'anin da kai sallar tarawihi da shi, ya zo ce ya hana ka bacci, ba ni shi. As-sawmu wal qur'anu yashfa'ani, da qur'ani da azumi dukkan su ceton mai azumi suke. Qur'ani zai tsaya ce sai an baka, sai an bashi kai. Azumi zai tsaya ce sai an bashi kai. Ina zai je da kai? Aljanna mana, ko ba a gaya maka ba, inda can hurul aini suke. Ko ba ka da mata dai ka yi ƙoƙari in ka mutu kana goro ka samu waɗancan din. In kuma Allah ya sa ka haɗa guda biyu shikenan, sai a je a yi ta harka. Abu na shida, alfara'u bi liqa'illahi yawm al-qiyamah. Daga cikin fa'idar azumi ko amfanin shi, za ka yi farin ciki ranar gamuwa da Allah, ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda suke in an tada alkiyama na ki su ru'usihim, kansu ma sun kuyarwa suke, ba sa son su daga idanu don su haɗa ido da Allah. Amma akwai waɗanda kuma suke farin cikin gamuwa da Allah, Allah kuma yana son gamuwa da su. A wani hadisi annabi yana cewa wanda duk ya kasance yarju liqa Allah fa inna Allah yarju liqa. Wanda yake son ya gamu da Allah, to Allah ma yana son gamuwa da shi. Wanda bai son gamuwa da Allah, to Allah ma bai son gamuwa da shi. Akwai waɗanda in an tada alkiyama ɗoki suke da shauƙi da farin ciki suna tafiya wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wani ya taɓa wannan abun ko? Na'am. Abu na bakwai, annahu sabilun liwiqayati min al-amrad. Shi azumi Fa'idar da yake da shi daga cikinsa, hanya ce ta ka samu rigakafi daga duk wasu cututtuka. Wani mai bincike ya bincike a jami'ar Azhar, ya rubuta, ya ce azumi har gudanar jinin jikin ɗan adam yana saitawa. Wani Allah in mutum yana da hawan jini yana azumi zai samu sauƙi. Yana gyara uwar hanji, yana gyara system na jikin mutum azumi, yana saita kwakwalwar ɗan adam, yana gyara maka koda da hanta da duk tarkacen da Allah ya tara a ciki, azumi yana saita shi. Wannan bincike ne. Shi yasa wani hadisi, duk da cewa hadisin ana ta rigima a kansa, Annabi ya ce sumu wa tasihhu, ku yi azumi ku samu lafiya. Malaman hadisi akwai masu ji a cewa hadisin yana da rauni, amma bincike na kimiyya ya tabbatar da haka, cewa azumi yana saka lafiyar jiki. Akwai da yawa in sun je wajen likita akan ce ka rage cin abinci. To shi ko azumi ya zo ne ya hana ka cin abinci tsawon waɗannan awannin tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Abu na takwas daga cikin fa'idar azumi, annahu yu'azzibul ghariza, yana tankaɗe, yana tankaɗe mai, yana tankaɗe ghariza. Ina jin abin bai setu yadda ya kamata ba ko? Kuma kun san tunda magana nake ni ba zauna ba na motsi kamar wannan katakon ba, dole zan yi motsi wallahi. To in nayi motsi na kada na kada, sai kuma iska ta shiga, sai wani abu ya tashi. Yu'azzib, yana tankaɗe. In an ce tankaɗewa, to zai rereye ne, ya fitar da gari, ya fitar da tsakuwa. Akwai wani gariza a jikin ɗan adam, neton halittar jikin ɗan adam, wanda wani lokacin haka kawai wannan necon halittar sai jefa maka wata irin sha'awa, sai ga wani ya rasa yadda zai yi da sha'awar shi, kamar tana son ta saka shi hauka. An gane? Ko kuma wani lokacin haka kawai sai mutum ya samu wata dama, sai kawai ka ji ya kwalla ihu. Wani lokacin wannan ya fi faruwa kamar a wajen leburori haka. Ba shi kawai malam wai an ce ya daidaitu ko? An gane? Sai ga mutum an ɗora masa buhu amma ihu yake, ya kora ihu babu dalili ba komai, gariza ce. Wani annabi baya san irin wannan abun. Haka kawai ka rinka ihu a cikin mutane. Wani ma in garizarsa ta motsa ta motsa, sai ce duk duniya ba mai mun kaza. Wannan irin waɗannan abubuwa, to azumi idan ya zo yana tunkaɗe waɗannan abubuwa, ya rairaye su, musamman abin da ya shafi sha'awa. Wani idan sha'awar shi ta motsa, idan bai sadu da mace ba, sai ya zama kamar mahaukaci. Shi yasa za ka ga wani garizarsa sai ta mai da shi kamar jaki. A yi haƙuri, ba zagi nake ba. Garizarsa in ta motsa sai mai da shi kamar jaki haka, sai ga a bakin tasha ko a bakin kasuwa yana nema ya taɓa maman yarinya, ko ya zo ya sai shinkafa da wake a zuba masa ya ci, kuma ya ce ba zai biya ba, kuma yana da kuɗi, duk yana son wai sai ya yi wasa da yarinyar. Wani lokacin ya jagelanta ba kunya. Wani lokacin sai garizar ka ta mai da kai kamar kare mai sabgar banza. Yanzu ga kare ya tantala, ya tantala, kai ka ce wani abu zai ɗauko, sai gan shi kuma yanzu ya yi kwana, sai da wani guri sai ya tsaya, sai ya tsurta fitsari. Yanzu haka za ga wani garizar wani saurayi, sai ya gan shi kawai ga gudu ba gurin zuwa. An gane? Sai kuma ya zauna ba zai yi makansa amfani ba, yadda ga karen can yana sabga har gari ya fuɗi, gari ya waye, har rana ta faɗi, bai iya tsinana makansa komai ba, kuma ya yi zunubai barkace, bai kuma amfana ma kansa wani abu. So azumi idan ya zo yana rere waɗannan abubuwa. Shi yasa za ka ga ko samari ko wane ne, ko da wani zai fito gari da ta ɗauko shi, ko ya kora ashar, ko ya wani abu haka, za ka ga wasu masu masa magana nan take: "Mai yasa kake kaza? Watan azumi ne fa ne." Saboda Abin tankaɗewan yana ta tankaɗe abubuwa haka, yana ɗora mutane akan seti. Abu na tara shine annahu yusa'idu ala shifa'il mars. Azumi yana taimakawa wajen samun warakar rashin lafiya. Da yawa idan suna azumi da cututtuka a jikinsu, to suna samun taimako da maganin da suke sha. Azumi yana taimakawa wajen samun waraka. Watakila in waje da azumi ne kake shan wannan maganin, ba zai iya tasirin da yake tasiri ba a yanzu akan yadda kake da yin azumi. Abu na 10 shine annahu yuhsinu alaqatal abdi ma'a rabbi. Azumi yana kyautata alaƙar ɗan adam wato da ubangijinsa. Shi yasa yanzu akwai wanda watakila yayi wata 3 ko 4 bai buɗe Alƙur'ani ba. Yanzu a cikin wannan za a iya samun wani watakila wata 4 bai buɗe Alƙur'ani ba. Ya buɗe sikirin ɗin wayarsa ko ba a san adadi ba. Wata 4 baka buɗe Alƙur'ani ba. Ta yana kake magana da Allah to? Saboda annabi ya ce wanda yake son ya magana da Allah ya yi me? Ya buɗe Alƙur'ani. Ba ka da alaƙa da Allah, ka yi magana da shi, ku yi munajati, ya gaya ma ka ji yana magana da kai Alƙur'ani. To sai ka ga Ramadan idan ya zo, da yawa za ka ga suna buɗe Alƙur'ani. Ko da dai wasu ba a jin abin da suke faɗa, amma dai sun riƙe Ƙur'ani kuma suna buɗewa suna karatu. Saboda da wuya ka buɗe kai shiru, ko da wa'in wa'in za ka yi ta yi in azumin ya zo. So azumi ne yake sa ka wannan. Azumi yake saka ka istighfari, da ka san kana da Allah, in ka zo buɗe baki ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Azumi yake sa waɗannan. Azumi yake sa ka yi tafiya mai nisa dan ka je ka jiyo karatu na Alƙur'ani. Azumi yake saka ka yi tafiya mai nisa dan ka je sallah. Azumi yake saka ka ka tashi cikin dare ka yi sallar dare, ka roƙi Allah, ka yi istighfari, ka yi addu'o'i. Azumi fa'idarsa yake sa ya gyara alaƙarka da Ubangiji, sai ya haɗa ka da Allah. Abu na 11, annahu silatul abdi ma alquran. Azumi shi yake saka kamar connection ne wanda yake connection din mutane da Alqur'ani. Zaka ga hatta gidajen rediyo nan da suke dawo mutane da kiɗa, su ma sun yi haƙuri in watan Ramadan ya zo. Ko da yake haƙurin su dan suna samun kuɗi ne. Da ba wanda ya biya tafsirin nan ba za su saka ba wataƙila. Ko suna sakawa kyauta ne? Yawa. Wasu suna sakawa kyauta. Yanzu aka ga kamar GMC suna saka karatunmu na Riyadus Salihin ko ba kokobo. Ana sa tafsiran wasu malamai, ana sa karatuttukanmu, ana sa hudubobi, ina ji duka, duk na san ba kokobo. To amma idan azumi ya zo, gaba ɗaya rediyon canzawa yake shi karan kansa, sai ya koma kawai banda tafsirai ba abin da ake ji, sai ɗan labarai da za a saka a tsakani. An gane? Amma yanzu da yake ba azumin, za su sa karatun kuma lokacin za a ɗan shakata. Ko? Saboda wai rai dangin goro ne, wai sai ana masa yayyafa. Abu na 12, annahu yu'azzibul akhlaq. Azumi yana rere ɗabi'u, yana gyara ɗabi'un mutane. Ke za ka ga kowa a lokacin ya nutsu, bai san aikin sabo, bai maganar banza, bai yin alfasha da dai sauransu. Sai ɗaiɗai jifa-jifa za a samu wasu sun fanɗare. To wannan kuma kaga ba yadda za a yi da su. Su waɗannan la yuqas, waɗannan ba a kiyasi a kansu, ba za a kula da su ba, saboda majority mutane sun koma wajen Allah. Wannan shine ma wasu malamai suke ba ma'anar hadisi nan da ake cewa in watan Ramadan ya zo ana ɗaure shaidanu, saboda mafiya rinjayen mutane sun fita daga tarkon shaidan sun koma wajen Ubangiji. Abu na 13 shine annahu yukhallisu wato min al'adatin darra. Azumi yana tseratar, ko kace yana tsarkake mutane, ya tsaftace su daga mummunar al'ada mai cutarwa. An gane? Komin shan tabar mutum musulmi, ko yana shan kwali 10 ne a wuni, in azumi ya zo zai haƙuri. Amma kuma taba tana cutarwa ai ko? Waye yake sha a nan ko? Ba mai shan ta?
Allah ke. To idan azumi ya zo, ko da dai in ya sha ruwa zai sha, amma dai yanzu azumi ya rage masa cutuwar da yake da taba, don ko mai shanta ya san yana cutuwa, in dai zai faɗi gaskiya ya san yana cutuwa, sai dai son rai. Amma tunda kamfanin da ya taba ya rubuta cewa tana kashe matasa, to an yarda. Tunda kamfanin da ya magani ya rubuta esuya, kuma an yarda yana esuya. Kamfanin da ya magani ya rubuta cewa yana maganin kaza, kuma an yarda. So me yasa ita taba da kamfanin da ya yi ta ya ce tana kashe mutane, masu shanta ba su yarda ba suke sha? Me yasa? Amma da mun samu dai wani yana sha ya mana bayani. To babu, ba zai yi bayani ba. Na 14, annahu yu'akhiru alamatil wato shaykhuka. To ga wani abu kuma, azumi idan kana yin sa Litinin, abin nan, Alhamis, ko 13, 14, 15, nafila ne, nafilfilin azumi da farilla kana yi, yana jinkirta tsufa da wuri. Ba za ka tsufa da wuri ba. To yanzu dan ba za ka tsufa ba ne za ka yi? Wannan saboda yana ƙarfafa jikin system ɗin ɗan adam, shi yasa ya zama yana da wannan amfanin, ba za ka tsufa da wuri ba. Na 15 daga cikin fa'idojin azumi a taƙaice, annahu shafi'un lisahibihi wal qur'anu hakaza. Mun faɗi wannan cewa shi azumi yana ceton wanda yake yin sa ranar tashin alkiyama, da shi da alqur'ani haka suke haɗuwa suna ceton wanda yayi. Waɗannan su ne fawaid. Za mu shiga asrar, sirrin azumi. Lokaci ya yi kusa ko? Saura minti 10. To a gurguje, sirrin da ke cikin azumi, malamai suka ce Allah ya ajiye abubuwa a cikin azumi na sirri wanda sun fi ƙarfin ran ɗan adam tasawwaro su, sun fi ƙarfin ran ɗan adam tasawwaro wannan sirrin. Wato illa iyaka za su faɗi abin da suke da gani kawai a kansa, amma Allah ya ajiye abubuwa a cikinsa na sirri. Suka ce banda gwaggwaɓan lada, sakamako mai girma da yake bayarwa, sakamako da aljanna da yake bayarwa. Ya ce banda wannan, ya ce azumi wasilatun litahqiqi taqwa, tsani ne wanda yake kai wa ɗan adam ya haƙiƙantar masa da tsoron Allah. Duk wanda ya jibinci azumi, Allah ba zai bar zuciyarsa ya zamanto ba ta tsoron Allah ba. Wannan sirrin azumi ne, in dai kana yin sa to za ka ga kuwa su haɗu da sallah, so za ka ga ayyukan saƙo kana nesa da su, ayyuka na kirki kuma kana kusa da su. Za a same ka cikin abubuwa na bin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ɗaya ne daga ciki. Banda wannan, abu na biyu suka ce wani sirri da ake cikinsa na azumi, wasilatun litarbiyatul umma, tarbiyatun hazima. Azumi yana da wani sirri na tarbiyyar al'umma gaba ɗayanta, al'ummar musulmai. Ko da mutum yana wasu fasikanci, yana da wasu abubuwa da yake yi, idan azumi ya zo yakan tarbiyyantar da al'ummar gaba ɗaya ta fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan shaida ne, halayya suna canzawa lokacin da azumi ya zo. Halayyar al'umma gaba ɗaya na canzawa. Muminansu da waɗanda suke ba muminai ba suna fajirci, suna munanan ayyuka, tarbiyyarsu tana canzawa. Fama sa'imu illa rajulun yumarisu fi nafsihi at-taghallub ala al-lazzati al-mubaha hatta yastati'u at-taghallub ala lazzati al-asima. Zaka iya samu babu wani musulmi Face wadda zai yi azumi yana mumarasa da wasu abubuwa na jin daɗi wanda Allah ya halatta, amma kuma baya jin daɗin mumarasa da wasu abubuwa da suke na sabon Allah, ba zai ji daɗi ba da su. Amma wajen azumi watakila in kana sabo ka ji daɗinsa kafin ya ƙare, amma da azumi saboda tarbiyyar da yake bayarwa, ka fi jin daɗin ka bi Allah, ka fi samun mutane su taru suna jiran liman, ka fi samun mutane su taru suna jiran a musu karatu. Za ka samu in ba kowa, ko dai kwanta ya bacci, ko kuma ya istighfari, ko ka same shi da Alkur'ani, ko kuma dai wasu abubuwa da za ka yi ta gani na bin Allah da su ya fi jin daɗi sama da yadda baya jin daɗin sabo a wannan lokacin. Amma saɓanin azumi sai ka samu wani yana jin daɗi da sabo, baya jin daɗi kuma da bin Allah. To wannan mutum yana samun wannan sirrin a cikin azumi. Sirri na uku shine tarbiyatul umma, tarbiyatul jama'a. Tarbiyyar da yake ba mu al'umma, yana ba mu al'umma ne tarbiyya ɗungurungun, wato na tausayi. Yana ba wa sirrin da yake ciki na tarbiyya wanda yake ba mu al'umma, musamman sirrin tausayawa mutane. Yanzu za ka samu hatta a lokacin da azumi ya zo, za ka ga kowa yana son yin alheri, ko wanda bai da shi, za ga tausayi yana fitowa daga cikin mutane. Wani ya sayo ɗan dubino sai ya zo ya tsaya a bakin masallaci, sai ya bincina ya ba mu wani. In ba azumi ba ne kawai gaba zai gaba yake. Amma yanzu ɗan abin da yake hannunka kana ƙoƙarin ka ga cewa an gane, za ga a mutum ya sayi siga ya ba mu wannan, ya kulla ɗan wani abu ya kai wannan, ya ɗan yar shinkafa ya ba mu wannan. Za ka ga dai kowa da gwargwadon yadda yake, azumin ya masa tarbiyya wajen ya ba ma ɗan uwansa tausayi. Da irin yadda ake tausayin juna a cikin azumi, haka rayuwar take tafiya, da watakila abubuwan sun zama da sauƙi. To Ramadan shine yake da wannan sirrin, za ga ya ba wa mutane wannan tausayin. Sirri na huɗu, azumi yu'allimuna tanzimul ma'ashina. Azumi yana tsara bana, yana sanar da mu tsarin rayuwa, tsarin yadda muke rayuwa. Yanzu in ba lokacin azumi ba, baka san lokacin da nake cin abinci ba. Amma galibi yanzu azumi ya zo ya shirya mana, in dai magariba ta yi, to kowa sai ka same shi yana cin abinci. Tsarin rayuwa ya dawo lokaci guda. Da yawa kuma za ka samu mutane tsarin su ya dawo yin suhur da asuba. Sannan tsarin su za ka ga suna cika masallaci. Tsarin su suna zuwa wuraren tarurruka na addini. Tsarin su za ka ga rayuwar ta dawo wani abu guda. Kowa in magariba ta yi za ka ga ko ya nemi kankara, ko ya nemi mai kankana, ko ya nemi mai dubino, ko ya nemi, kowa za ka ga yana son kankana, a yana son dubino, a yana son wane ne, yana duk dai tsarin rayuwar gaba ɗaya. Azumi ya ce ya ƙi, kowa sai ya dawo ya zama tsarin rayuwar ya tafi da mai kuɗi da wanda bai da kuɗi, Allah ba shi kowa in an buɗe kwanonsa a samu bambanci ko? Sa'an nan kuma ya janjame shedan saboda yadda ya tsuke hanyoyin tafiya ko ya buɗe hanyoyin jini da suke tafiya cikin jikin ɗan adam. Na biyar, shi azumi sirri ne annahu madrasa imaniya, wato makaranta ce ta imani. Idan azumi ya zo, shi yasa kamar yadda na faɗa, za ka ga wuraren tafsirai suna cika. Makaranta ce ta imani. Idan ya zo, ɗai-ɗai za ka samu, in baka je tafsirin yamma ba, za ka je na dare ko kuma ka je na rana. Makaranta ce ta imani wanda wannan sirrin a cikin Ramadan yake. In azumin ya wuce, to sai ɗaiɗai waɗanda Allah ya zaɓa su suke zuwa wuraren karatu. Amma idan azumi ya zo, to za ka ga kowa yana ƙoƙari, ruhinsa ya zama to ruhi mai kaɗawa, mai amfani. Na shida, anna siyama yaj'alu sahibahu yaltazimu al-iffa fi kulli shay'in. Azumi yana daga asirin da yake ciki na sirrinsa, yakan lizimta ma kowane irin musulmi kamewa.
Kamala. Amma idan wajen azumi ne, za ka samu wani majalisin idan ka je a ake, amma ko in azumi ya zo, kowane irin majalisi yana yin shiru, zai yi zance, amma sai ka same shi da siffa ta afafa, wato kamewa da kamala, da ana gudun faɗan maganganun da ba su dace ba. Wannan sirrin azumi ne yake ba da wannan. Na bakwai daga cikin sirrin azumi shine yana karya sha'awar rai, kuma yana miƙar da rai daga karkatar da take da ita, yana sabar mata da haƙuri, yana koya mata ɗaukan wahalar yunwa, yana kuma ba ta juriya wajen samun alam, raɗaɗi na shan ƙishirwa. Yana ba ta waɗannan abubuwa, kuma yana sauƙaƙa mata dukkan wasu abubuwa da suka shafi sistem na jikin ɗan adam. Wannan tarbiyya ce daga wajen Allah wanda yake yi ma jikin mutane da rayukansu, saboda ya sa su wannan azumi. Azumin yake canza su zamanto haka. Abu na takwas daga cikin sirrinsa shine yana sanar da mutane haƙuri da ɗaukan nauyin wasu mutane. Za ga wani kullum sai ya kawo abinci bakin masallaci, kullum yana ɗaukan nauyin wasu mutane. Amma in azumi ya wuce, akwai manyan wasa, amma baya yi. Ko wannan sirrin za ka ga cewa ana zuwa bakin masallaci da abinci iri-iri daban-daban. Shi yasa ma ake yi ma watan da wato kirari da wasu abubuwa, ana ce masa shaharu sabar, an gane, watan haƙuri, watan kore kuncin zuciya da ƙoro da rowa, yana korewa, an gane, watan da yake sa kula, ya sa mai kuɗi ya ɗanɗana yunwa, ya sa mara kuɗi ya ɗanɗana yunwa, kowanne an saka shi akan daidai. Na tara, azumi yana sa kowane ɗan adam ya gane girman ni'imar da aka yi masa. Kowa idan ka ɗauki azumi, inda za ka karya da safe, wani 11 ya sake cin abinci, wani da yamma ya ci doya da kwai, an gane, bayan sallar isha ya ci abinci ya fita hira, kuma in ya zo kwanciya zai sha shayi da da abin nan. To wannan ai ba zai gane ana fata ba, wallahi ba zai gane ba. Wannan wanda da yake da wannan dama, ka karya da safe kuma ka ci abincin rana, da yamma ka ci doya da kwai, an gane, sannan kuma da daddare za ka sha Ovaltine, an gane. Yanzu da yake wani irin zamani ne da ake fama da tsada, waɗannan abubuwa duk sun yi sauƙi. Amma da in ka shiga bakin kasuwa, ai 'yan kasuwa suna cashewa. Ma'aikacin gwamnati ya isa wannan ne? Yana ai sai da lissafi, wallahi sai da lissafi. Amma ɗan kasuwa kawai ya sayar, ya dumbuli kuɗi da sauransu, ya doya da kwai za ta wuce ce zo nan, ai mai balangu zai wuce a ce zo nan, mai shayi shi ma zo nan, duka. To wanda yake yin wannan, da wuya ka same shi da cikakkiyar lafiya. Yana jin yana morewa ne, amma za su taɓa shi a nan gaba. Yawanci baya ba da lafiya malam, kamar yadda muka ambata a baya. To azumi yana sa mai wannan halin ya gane girman ni'ima da Allah ya masa a baya, saboda yanzu zai ɗanɗani yunwa tun daga ketowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Zai gane ashe talakan nan fa yana shan wahala. Zai gane yunwa in ta kwankwaɗe shi, zai gane girman ashe Allah ya masa ni'ima a baya. To azumi yana da wannan sirrin. Waɗannan abubuwa su ne kaɗan daga ciki na sirrin da azumi yake ɗauke da shi. Kuma ana gaya mana lokaci yayi ko? Tunda lokaci yayi, muna ga ajiyewa zabi a nan, kuma za mu ce sai yadda Allah yi, sai yadda Allah yi kawai.
Yawa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu Ramadan, kuma ya ba mu ikon bautata masa. Allah, idan mun yi bauta ka karɓa mana, in mun yi kuskure ka yafe mana. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wannan taro da wanda yake kallon mu a nesa da wanda yake nan kusa, muna roƙon Allah duka ka haɗa mu cikin wannan lada. Ubangiji, ka ba mu lada, ka tsare mu da dukkan wata fitina. Abinda za mu iya yi, Allah ka sauwaƙe mana shi. Abinda ba za mu iya ba, Allah ka iya mana shi ya Allah. Kasar mu nan muna roƙonka ya Allah ka saka tausayi a cikin waɗanda suke jagoranci. Ubangiji, ka taɓa zukatan zan zaman da masu tausayin al'umma. Allah ka yi mana muwafaka da daren Lailatul Qadri cikin wannan wata ne. Ubangiji, ka karɓi ibadar mu. Wannan da ya saka wannan al'amari muna masa addu'a da wannan masallaci, Allah Ubangiji ya sa albarka. Ku da kuka taru duka kuka saurare mu, Allah ya ma kowa albarka, game da kowa kuma gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.